Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد. يا رسول الله, dukkan mai jin wannan karatu, wa in ta'ajab, in za ka yi mamaki, fa ajabun, ga abun mamaki na. Abun mamakin shine kafirai suna cewa wai yanzu in mun mutu mun zama kashi mun zama ƙasa, za a sake tashin mu wai mu koma mu zama sababbin halitta. Kaji abin da suke faɗa kenan. Allah ka yi mamaki, Allah da ya gaya maka shine yayi sama, yayi rana, yayi wata, yayi taurari, yayi hadiri, sannan da ya ɗauke masa da ya jami'a kuma har al'arshi tukunna. Domin da ya ce alif lam mim ra tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbika alhaq walakinna akthara an-nasi la yu'minun Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-arsh. Da ya ɗauke mu tukunna saboda nuna mana ayoyin sama din, wa kayyin minatin fis samawati wal ardi, sai da ya tura mai mu can sama har al'arshi, sannan ya ta dawowa da mu, ya ta dawowa da mu sammai, har ya dawo da mu wajen raneku da wata da taurari, har muka sauka ƙasa. Ya ce shi ya shimfiɗa ƙasan nan, ya yi ta yanki daban-daban, ya yi mata duwatsu, ya yi mata ƙorami, ya yi mata tsire-tsire iri-iri. Sannan ya nuna mana bambancin abubuwan da suke shan ruwa iri ɗaya, su sha taki ko ƙasa iri ɗaya, amma su zama kamanninsu daban, zaƙinsu daban, girmansu daban, ƙamshinsu daban. Sannan kuma aka shiga can cikin ƙasa, aka duba yadda ƙasan cikin ƙasan take, wata ja ce, wata fara ce, wata gishiri, wata kanwa, wani wuri fetur, wani wuri gas, wani wuri diamond, wani wuri zinariya, wani wuri azurfa, wani wuri siminti, duk suna tare wuri ɗaya, kuma kowa da ɓangare su, amma ana tare. Wanda ya wannan mamaki wai ta da matattu wai zai masa wuya, to Allah ka yi mamaki kai mai jina, in ji Allah. Wa in tajab, in za ka yi mamakin, fa ajabun, ga abun mamaki nan. Kauluhun, maganar su, ai za kunna turaban inna lafi khalqin jadid, wai in mun zama kashi mun zama ƙasa mun mutu, wai za a sake tashi mu mu zama mutane sababbi. Allah ce kul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Ba kashi da ƙasa za ku zama ba, ku zama duwatsu ko ku zama bakin ƙarfi, ko ma ku zama wani abun da hankali ba zai iya bayarwa abun ya zama mutum ba, ku gani in ban tashe ku ba. Kul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayaquluna man yu'iduna. To wane ne zai mai da mu din? Ka ce musu waye yi ku da farko, wanda ya ɗauki babu ya yi ku don ɗaukan akwai ya mai da ku zai gagare shi? Lokacin da ya yi ku babu jikin, babu rai din, ya ɗauko rai ya haɗa da jiki bayan ya yi rai. Sannan yanzu in ya matar da ku amma ranku yana nan, kuma jikin naku ya shiga cikin ƙasa amma yana nan, za a matso ƙasar ta fito da jikin a ɗauko rai din a haɗa. Wanda ya ku da farko, a antum ashaddu khalqan min sama, Wato halittan ku mai da ku mutane ya fi wuya ne kamar yin sama.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Kai ulaika alladhina kafaru bi rabbihim, amma dai dukkan mutumin da yake musun za a yi tashin kiyama ya kafircewa Allah ubangijinsa. Duk wannan bayani da aka yi har yanzu ba su yadda za a yi tashin kiyama ba, amma waɗannan sun kai matuƙa cikin kafirci, kafircewa ubangijinsu. Ulaika laghlalu fi anaqihim, wa'annan lalle za a sa musu hukumai a wuyansu. Alladhina kazzabu bil kitabi bima arsalna bi rusulina fa sawfa ya'lamun idh laghlalu fi anaqihim was-salasil yushabuna fil hamimi thumma fi an-nar yusjarun. Duk mai karyata alqur'ani, mai karyata addinin annabi sallallahu alaihi wasallama, za a sa masa kukumin wuta ne a lahira, ana jansa cikin wuta. Ulaika laghlalu fi anaqihim ulaika waɗannan ashabun nar su ne ma'abuta shiga wuta, hum su khaliduna masu dawwama ne fiha a cikin wannan wuta saboda karyata alqur'ani da karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
يستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. Mamaki ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة, idan kayi wa'azi kayi wa'azi kayi wa'azi, in an kiyarda, in ka ce musu in fa an kiyarda Allah zai halakar da mutum. In mutum na yi masa wa'azi ya kiyarda, ya gaba abin da ya samu kafirin zamanin da, abin da ya same su ba zai same ku. Sai su ce mace hadar wa'adi in kuntum sadiqin, ka sha yin wannan alkawari za wani abu zai same mu mun kidin, wani abu zai same mu mun kidin, har yanzu muka komi ba, yaushe ne abin zai faru ne? Allah yana ce mamaki, ana kiran ku ku zo ku karɓi addini, ku zama bayin Allah mutanen kirki, darajojin ku sun fi na kowa in ba annabawa ba. Daga mutum ya musulunta zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kafiri nan da nan ya zama musulmi, ya zama sahabi, ya fi dukkan waliyan Allah, ba wanda ya fi daraja sai annabawa kawai. Ana kiran ku zuwa ga alheri mai yawa, ba ku karɓa ba, kuna gaggawa a kawo muku sharri mai yawa. Wa yasta'jilunaka, suna neman gaggautar da kai, bisayyi'ati, mummunan abu ya same su. Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Suna cewa wannan da aka ce gaskiya ne, in dai abin gaskiya ne to mun kidin aiwo mana hadirin duwatsu ko kuma ai mana azaba kowace iri. Don menene ana neman ku da ali kuna gaggauta nema wa kanku sharri? Wa yastajilunaka bis sayyi'ati qabla al-hasanati wa qad khalat min qablihim al-masulat. Alhali ku an riga an gaya musu muslar da aka yi wa kafirai ƴan uwansu suka zama abun buga misali, tun daga kafiran annabi Nuhu, kafiran annabi Hudu, kafiran Annabi Salihu, kafiran Annabi Ludu, kafiran Annabi Shu'aibu, kafiran Annabi Musa, duk dai an gaya musu yadda aka yi da su, amma duk da haka ba su yarda sun karɓi musulunci ba, suna ce in azabar gaskiya ce a kawo ta. War kharaj min qawli min masrat wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Ai Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai yawan gafara ne wa bayinsa, ko an yi gaggawan neman halaka ba zai kawo halakar ba, shi mai yawan gafara ne wa bayinsa, balle ma bayin da suke tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko da sun ki maganarsa dai ai suna tare da shi, suna wurinsa. Saboda ko zai halaka su sai ya fito da annabi ya kai shi wani gari ya ajiye, Da shi da mutanensa na kirki. Sannan su mutanen da suke kafircin kuma sai an yi dabara an fito da su daga gari mai alhurma Makka, an kai su daji a kakkashe su. Wa qad khalal min qablihim masulatu wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim. Allah Ubangijinka wallahi lazu maghfiratin lin-nasi, mai yawan gafara ne wa mutane, ala zulmihim, tare da zaluncinsu. Wa inna rabbaka lashadidul iqab, amma duk da haka Allah Ubangijinka mai tsananin uquba ne. Wannan aya tana daga cikin ayoyin Alqur'ani masu ba da ƙauna. Komi yawan zunubin bawan Allah, in dai musulmi ne, to akwai ƙauna, kamar ayar da take cewa la taqnatu min rahmatillah, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Waɗannan su ne ayoyi wanda mu Ahlus sunnati muka dogara da su, da irin wala sawfa yu'tika rabbuka fatardi, da inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To waɗannan ayoyi su ne suka nuna cewa musulmi komi zunubinsa in ya tuba shi kenan ya zama kamar ran da aka haife shi. Atta'ibu min zambi ka yawmin waladatu ummuhu, atta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Wanda ya tuba ya bar zunubi kaman bai taba yi ba. To wai wanda bai tuba fa har ya mutu shi fa, to shi sai a bar lamarinsa tare da Allah, a bar wa Allah. Wa man yamut wa lam yatub min wizrihi fa ila Allah jami'a amrihi. Duk wanda yake musulmi ne yana sabo manya manya bai tuba ba har ya mutu akan haka, to ka bar wa Allah kayansa. Dama Allah nan ya faɗa mana Allah Ubangiji mai yawan gafara ne wa mutane tare da zunubinsu, wato tare da zaluncin nasu, wato ba su tuba kenan. Da sun tuba za ce suna da zalunci ba, domin sun zama ka yaumin waladatul ummuhu. To su kuma khawarij wanda suke ba Ahlus sunnati ba suka ce ai duk mutumin da ya tuba dai ya samu gafara, amma duk wanda ya mutu bai tuba ba in ya shiga wuta har abada ba zai fito ba. Su kuma sun ɗauki wani ɓangare na wasu ayoyi sun bar waɗannan ɓangare na waɗannan ayoyin, kamar ayoyin ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده ندخله نارا خالدا فيها ولو عذاب مهين. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za mu shigar da shi wuta, ya shiga kuma ya dawoma a ciki. Wallazina kasabu sayyi'ati amilu sayyi'ati wa hadat bi khadi'atu ulaka ashabun nar hum fiha khalidun. Irin waɗannan ayoyi masu ban tsoro, to irin su ne suka dogara da su cewa idan mutum yana zunubai kaba'ira bai tuba ba ya mutu, to in ya shiga wuta ba zai fito ba. To amma Ahlus sunnati an rinjayar da ayoyin ƙauna ɗin akan ayoyin azabtarwa ɗin, domin akwai abubuwan samun gafara da yawa a wurin Allah. Akwai waliyai za su yi mutane gafara, akwai annaba za su wato ma'anan ceto ba gafara ba, Allah shine yake yin gafara, su dai za su yi ceto. Matukan mutum yana da imani, wani abu ya je ya lalace masa, ko kyawawan ayyukan nasa aka biya bashi da su, ko laifukan suka kona kyawawan aikin, ya zama daga shi yau sai imani, babu abun, ga imaninsa yana so ya kai shi aljanna, ga miyagun ayyuka wanda ba a samu abokin awunsu ba suna so su kai shi wuta. To a cikin wannan hali ne in yayi sa'a annabawa su yi masa ceto, ko mala'iku, ko alqur'ani, ko waliyai, ko wasu bayin Allah suna ana samun wannan. Wannan shine aqidar mu Ahlus sunna, domin Ubangiji yana cewa la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahadan. Ba wanda zai samu ceto a lahira sai wanda yake da alƙawari tsakaninsa da Allah. Alƙawarin ko shine faɗin la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Mu ta tuba, mu ta tuba akan zunubanmu. Wanda ya tuba bai, wanda ya mutu bai tuba kuma shi da Allah, Allah zai masa gafara in ya ga dama.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Wa yaqulu allazina kafaru, har yanzu yana daga cikin abubuwan da suke faɗi su kafiran naka, kafiran Makka, laula unzila alai ayatun min rabbih, ba ya ce shi annabi ba ne? To ba an ce annaba hakan ba su mu'jiza suna nuna mutane abun mamaki ba, kamar yadda Annabi Musa ke ɗaukan sanda ta zo maciji ta ba da tsoro, ta cinye kayayyaki tana ba mutane tsoro, kamar sandan Annabi Musa din kenan, kamar hannunsa, kamar naƙatu Salih, taguwar Annabi Salihu, kamar raya matattu wajen Annabi Isa. To in shi manzo ne ya kawo abun mu'jiza ya nuna mana mana. Ubangiji yake gaya musu, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Yanzu wannan littafin da ake karantawa don Allah bai isa abun mamaki ba? Mutumin da a garinku aka haife shi, kuka girma tare da shi, bai taɓa yin karatu ba, sai kuka je na ba da labarin tun ba a yi sama ba yaya aka yi aka yi sama, tun ba a yi ƙasa ba yaya aka yi aka yi ƙasa, yaya aka jero halitta, kowane abu ya faɗe shi filla filla filla, tafsila kulli shay'in. Sannan ku ce wannan bai isa mu'jiza ba? Ai wannan ya isa mu'jiza a wurin wanda yake Allah ya buɗe masa zuciya, sai dai wanda Allah ya ɓad da shi duniya ta janye shi. Idan mutum ya tasan mu neman duniya, sai shedan ya zai ce ba za ka samu duniya ba sai ta hanya ta, ni ko ba zan baka ba sai ka bani addinin ka gaba ɗaya, domin ni ma addinin na wani rasa aka bani wannan shugabanci na yan wuta. Sai ce, a ina musulmi, ina musulmi zan baka addini na? Ni ba zan yarda ba. Ai ba abin da za a bani in rabu da addini na, ba abin da za a bani in rabu da addini na. Amma ko kana son duniya, eh, to shikenan ka bani jinginar zuciyarka, ka bani jinginar hankalinka da idonka da kunnenka, in ka bani zan baka. To shikenan sai a karɓi jinginar hankalin mutum da idonsa da kunnensa. To in dai shaidan ya karɓi wannan jingina, an yi sa'a an samu duniyar, ko abin da ake kiransa dukiya ne, ko abin da ake kiransa mulki ne, to an samu kenan. To idan an faɗi gaskiya, gaskiyan nan ba za ta ƙarfafa masa mulkinsa ba, to kunnensa ba zai ji wannan gaskiyar ba, yana wurin jingina. Idan an nuna masa wani abin mamaki wanda mamakin ba zai kambama masa wani abu na duniyarsa ba, to ba zai ga abin ba, domin idonsa yana can wurin jingina. Idan an tara komai da komai na gaskiya an nuna masa gashi kuru-kuru, hankalinsa in dai abin ba zai ƙarfafa masa duniyar nan tasa ba, ko duniya mai suna dukiya ko duniya mai suna mulki, in ba zai ƙarfafa masa ba, to hankalinsa ba zai kama ba, don hankalin yana can wurin jingina. Saboda komi wa'azi, komi wa'azi, sai ka gama wa'azinka kawai mutum yana jinka yana ganin ka musulmi na ma ba zai karɓa ba. Kuma daga Allah kake maganan, yana da wani abu wanda zai hana shi karɓa ne, saboda hankalinsa yana wurin jingina, kunnensa yana wurin jingina, idonsa yana wurin jingina. Amma in ka kawo gaskiya ta Allah da Annabi, shi musulmi ne, amma wannan gaskiya za ta ƙarfafa masa mulkinsa, to zai yarda. Wannan gaskiya za ta ƙarfafa masa harkar kuɗinsa, to zai yarda. Amma in ba haka ba, idonsa da kunnensa da hankalinsa suna wurin jingina, ba zai samu daman ganewa ba. Wa yastajinaka bi sayyi'ati qabla hasanati wa qad khalat min qablihim al-masalat wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Wa yaqulu alladhina kafaru lawla unzila alayhi ayatun min rabbih innama anta munzir. Ka gaya musu nuna mu'jiza ba aikinka ba ne, isar da aika shine aikinka, kai manzo ne, isar da aika shine aikinka, ba nuna mu'jiza ba. Innama anta munzir, iyakan naka kai wa'azi, kai gargaɗi. Wa likulli qaumin had, yadda ko waɗanne mutane manzonsu ya zo ya kira su zuwa ga shiriya, wanda suka yadda sun shiriya, wanda ba su yadda ba sun halaka, to kai ma rabon su ne, su rabonka ne. Wanda suka yadda suka shiriya sun zama mutanen kirki yan aljanna, wanda ba su yadda su ma suna jiran halaka, kamar yadda waɗancan wanda ba su yadda da annabawan su ma suka halaka. Wa likulli qaumin had, haka kuma su hadin, wato alhadi yana daga cikin sunayen Allah, shine mai shiryarwa hakikatan. Wallahu yahdi man yasha ila siratal mustaqim, shine mai shiryarwa hakikatan. To sai yasa annabawa su isar da wannan shiriya ta su zuwa ga bayinsa. Idan sun kai shiriya, in ya ga dama to sai mutum ya shiriya, idan bai ga dama ba, ba zai yiwu ba. Sannan Ta wannan hanya sai ana kiran annaba su ma masu shiryarwa. Alhadi yana daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai shiryarwa. Kuma malamai magada annaba dukkan su ma hudatu ne, masu shiryarwa ne, duk da amma in Allah ya ga dama. Wa likulli qaumin had.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allah ya'lamu ma ta'milu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu biqdar. A shi Allahu nan dai, shi mai sama mai ƙasa ɗin nan, mai yin komi da komi, mai yin kowa da kowa, wanda annabi yake kiran mu zuwa gare shi ɗin nan, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Allahu ɗin nan shine rafa'a as-samawati bi ghairi amadi, shine yayi waɗannan maddalar da wajal fi rawasi anharan, shine kuma za a faɗa mana har yanzu an yi maganan ayoyin sama, an yi maganan ayoyin ƙasa, to yanzu za a koma ɗan adam ɗin shi yaya yake ne shi. Allah ya lamata min kullu unsa. To kowace ta mata Allah shi ya san lokacin ɗaukan cikinta, shi ne ya san irin cikin da za ta ɗauka, ko ɗaya ne, ko biyu ne, ko uku, ko huɗu, ko fiye da haka, ko kuma namiji ne ko mace ce, mai tsawon kwana ko mai gajeren kwana, mai amfani ko mara amfani, mummuna ko kyakkyawa. A duk da Allah shi ne ya san abin da matan nan ta ɗauka, abin da ke cikinta Allah kaɗai ya sani, ta matar mutum da ta matar dabba, dabbar ta waje da dabbar da take cikin ruwa. To Allah ya kasa dabbobin, wato akwai dabba mai fatan kunne irin namu ɗin nan na mutane. To dabba duk da take da irin wannan fatan kunne, to ɗa za ta haifa, ba kwai za ta yi ba. Kuma duk dabbar take da ramin kunne ba fata, to kwai za ta yi, ba aihuwa za ta yi ba. To irin wannan kwayaye komi yawansu, ko kwayaye irin na kifi ne, Allah yana sane da miliyon nawa ne cikin kwayayen kowane abin da ya zama kwai, na tsutsotsi ne, na menene, Allah shi ya san gwargwadon kwayayen da suke cikin kowace tsutsa, kowane kifi, kowane abu, kowace dabba, kowace tamata, shi ya san abin gwargwadon yawansu da irin amfanin da za su yi da rashin amfaninsu da daɗewarsu da rashin daɗewarsu, duk Allah shi kaɗai ya sani. Allah ya lamata bil kullu unsa wa ba taghidu arhamu wa ma tazdad, da abin da ma'aifa za ta rage da abin da za ta ƙara. Ragewan ma'aifa, idan an lura da abin da yake cikin ma'aifan ne, wanda za a haife shi wata 6, shi Allah ya san shi, wanda za a haife shi wata 9, Allah ya san shi, wanda kuma sai ya shekara ko shekara 2, kamar na Imam Malik shekararsa 2 a cikin uwa, ko shekara 3 kamar na Dhahhak daga cikin tabi'ai ya zauna shekara 3 cikin uwa, ko shekara 4 yadda aka samu wata mace tana aihuwa kullum in ta ciki sai ta shekara 4 kamun ta aihu, sai zamaninta duka ta samu ‘ya'ya 3. Haka kuma an samu wata mace a Yaman ta yi ciki shekara 5 take yi in ta yi ciki sannan ta aihu. To abin da ya tabbata dai yanzu dukkan malamai sun yi ittifaki mafi kankantar daɗewar ciki wata 6, saboda fatawar Sayyidina Ali wanda ya fitar a cikin ayoyin Alkur'ani guda biyun nan. Wani ittifakin malamai ne, aqallu muddatil hamli wata 6. Mafi yawa a wurin Imamu Abu Hanifa shekara 2, mafi yawa a wurin Shafi'i shekara 3, mafi yawa a wurin Imam Malik shekara 4 shine muddatul hamli. To akwai wanda suka kai 5 din, amma baya wuce 5. Ma'anan wannan, idan mutum yayi aure, ya auri bazawara ko budurwa, ta tare gidansa duka duka abin da ta yi gidansa wata 6 sai ta aihu, to ɗansa ne.
Saboda rufin asirin ɗan adam, ɗansa ne, ga ayoyi sun faɗi. Idan ko ka yi tafiya ka daɗe baka dawo ba sai bayan wata shekara 4 ka dawo yau, sai aka ce gobe suna a gidanka, matarka ta haihu, to ɗanka ne wanda ka bari ɗin nan lokacin da ka yi tafiya shekara 4 ko shekara 5. Wannan dukka rufin asiri ne irin na musulunci, kuma an gani kuru-kuru ya faru, gashi kuru-kuru ya faru. An yi wannan ne don a rufe asirin sauran mutane. Ka yi tafiya baka dawo ba, shekarar ka 4 a wurin tafiya, matarka ba ta yi aure ba, ba ta yi ƙara wajen alkali ba, ka dawo yau sai aka ce gobe suna ta haifa, ce shi kenan ma an yi sa ga uban yaron ma ya dawo gobe suna, shekara 4 ko shekara 5, shi kenan an yi rufin asiri. Na wata 6 ɗin kuma ya taɓa faruwa ne zamanin Sayyidina Abubakar. Wani ya yi aure, matar ta aihu bayan wata 6, sai miji mai wata 6 yake ba ɗansa ba ne, don ba su daɗe ba, iyakan abin da suka yi wani kawai. Sai aka waiwai mijin baya, mijin baya ta mun daɗe rabe da ita, ba ɗana ba ne. To za ka rasa yadda za a yi. Su sahabbai suna jin tsoron tabbatar da hukuncin zina akan musulmi ko musulma, domin mummunan abu ne. Innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Duk mutumin da yake so ya daidaita irin wannan mummunan abu tsakanin musulmi, wance ta yi zina, wani ya yi zina, to Allah ya ce mai yin wannan Allah zai masa azaba. Saboda haka suke jin tsoro ya za su yi. Kuma annabi ya ce idra'ul hudud bi shubuhati masadatu. In haddi ya kama musulmi, in kun samu rikici ko da kankani ne, to ku bi ta rikicin ku ɗauke masa haddi. Ya za a yi? Sai aka tambayi sahabbai, duk ba wanda ya san yadda za a yi. Sai aka ce to a nemo Sayyidina Ali. Aka nemo shi, aka masa jawabi, ga wannan mace ta tare gidan mijinta, duk auren su wata 6 ne, amma ta aihu. Shi mijin ya ce ba ɗansa ba ne, duk musu daɗe ba. An waiwayi mijinta na farko ya ce shi sun daɗe rabe, ba ɗansa ba ne. Ya za a yi, nawa ne wannan ɗan? Sai na Ali ce ai mai wata 6 nan ɗansa ne. Sai na Abubakar ya tambaye shi, na ka samu wannan hukunci? Sai a Qur'ani gashi nan, wa wasana linsana bi walidayhi husnan hamalatu ummuhu karhan wa wada'atuhu karhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran. Mun yi wa ɗan adam wasiya ye wa iyayensa biyayya, musamman uwarsa da ta sha wahala tun daga ɗaukan ciki ta soma shan wahala, amai ne, rashin bacci ne, wahaloli iri-iri ne, kin cin abinci ne, sai ta wahala har zuwa naƙuda, har zuwa aihuwa, har zuwa shayarwa. Bata rabu da wahala ba sai ran da ta yaye shi ta ajiye shi a ƙasa. Tsakanin ɗaukan cikin zuwa wannan naƙudan da aihuwan da shayarwan da yayewan duka sai ta wahalan wata 30. Sai aka samu wata aya kuma ta Luqman, wannan ayar laƙafi ce, tana cewa wa wasayna linsana bi walidayhi hamalatu ummu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amaini. Mun wa ɗan adam wasiya yewa iyayensa biyayya, musamman uwarsa wadda ta sha wahalan ɗaukan ciki da wahalan renon cikin da wahalan naƙuda, da ta aife shi ma bata huta ba sai da ta shayar da shi shekara 2. To a ɗaya shekara 2 na wannan aya a cikin waccan aya da ta haɗa duk gaba ke cikin wata 30. In an ɗebe shekara 2 cikin wata 30 me zai saura? Shashe wata 6 ya isa zaman ciki, gashi an samu a Qur'ani. To shikenan sai na Abubakar ta suka ce Allah muna roƙonka duk rikici irin wannan in za ka kawo mana shi, ka bar mana Ali ya zama yana kusa, ya zo yana warware mana. Wa ma tazid barham wa ma tazdad wa kullu shay'in, kowane abu indahu a wurin Allah bi miqdarin, yana aune yana sane a wurin sa shi Allah, komi yana sane yana aune a wurin Allah.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. الله الله إنا Allah shine alimul ghaibi wash shahadati. Allah shine masanin abubuwan da suke ɓoye, masanin abubuwan da suke bayyane, ya san abubuwan da suke ɓoye ma balle abubuwan da suke bayyane. Alimul ghaibi wash shahadati al-kabiru, Allah shine mai girma, al-muta'ali mai ɗaukaka. Subhanaka la
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Saboda ya riga ya yi bayanin yadda ɗan adam yake a cikin uwarsa ɗin a ayar suratul mu'minina ne, a nan ba sai ya dawo da maganar ba, yadda ya yi filla filla tafsilin da ya a cikin shanin sama da shanin ƙasa da abubuwan da suke da ya zo nan sai ya ce Allahu ya alam ma tahmilu kullu unsi wa ma tanzilu arham ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. A can yayi bayani ya ce yadda ake kera dan adam a cikin uwarsa. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرير مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Dan adam na farko dai da ƙasa da ruwa aka yi shine Adamu din. Na biyu da haƙarƙarin Adamu din aka yi ta, ita ce Hawwa'u. Bayan nan kowane ɗan adam ruwan maniyin namiji da ruwan maniyin mace ake haɗawa. To, in an haɗa ruwan maniyin mace da namiji sai a hana haila zubowa waje, sai a karkatar da haila cikin wannan ruwan maniyin nan, a riƙe shi kwana 40 yana ruwan maniyi. To kwana 40 na gaba in jinin hailan na ya shiga cikin wannan ruwan maniyi, sai a toya wannan ruwan maniyi kwana 40 sai ya zama gudan jini. In an sake kwana 40 na gaba, gudan jinin nan sai a mai da shi a toya shi ya zama gudan nama. A sake yin wasu kwana 40, naman nan a zana shi a yi raftan ɗan adam ƙasusuwa. A sake kwana 40 a kawo sabon nama a lafta wannan rafta ɗin ƙasusuwa ɗin nan. A sake wani kwana 40 a shirya masa komai da komai na fitowa. In an gama shirin fitowarsa kwana 40 sai a fito da shi. Shine kwana 40 sau 7, shine wata 9 da kwana 10 kenan, shine yawancin lokacin aihuwa. Wanda likitoci sun ce wallahi wannan ba su taɓa jin bayani irin wannan ba tun da suke a duniya. Da ana ce musu ɗan adam biri ne ya ci gaba ya zama mutum. Wannan shine bayani na gaskiya in ji wanda ya zo daga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ma ta kullu unsi ma tamizu ha ma tazdad wa kullu shay'in indahu miqdar alimul ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al. Bismillah, mai ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Sawa'un minkum, daga ya ku jama'an duniya gaba ɗaya, sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Mutum ko ya ɓoye magana ko ya faɗa a fili, Allah yana sane da abin da zai faɗa. Ko ka ɓoye magana ko ka bayyana, Allah yana jinka, yana sane da abin da zaka faɗa tun baka fito da shi daga zuciyarka ba, Allah yana sane da shi. Sawa'un minkum daidai ne, man asarra alqawla man jahara bi, da wanda ya ɓoye da wanda bai, duk ɗaya ne. Wa man mustaqim bil layli wa saribun bin nahar. Wato yadda ka ɓoye magana a cikin zuciyarka Allah ya sani, in ka bayyana Allah ya sani. Haka kuma ko komi duhun dare in ka ɓoye, duk inda ka ɓoye Allah yana ganin ka. Balle fa mai yawo da rana a fili, saribun bin nahari, da wanda yake ɓoye a cikin duhun dare da wanda yake bayyana duk a wurin Allah daidai suke, da wanda ya bayyana magana da wanda ya ɓoye duk a wurin Allah daidai suke, saboda shine alimul ghaibi wa kabirul muta'ali. Wa man jahara bi wa man mustaqim bil layli wa saribun bin nahar.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. Shi ɗan adam Duk inda yake yana tare da mala'iku wanda suke bibiyansa, masu aiki da shi da rana daban, masu aiki da shi da dare daban, banda masu rubuta abin da yake faɗa da abin da yake aikatawa. Yahfazunahu, suna kiyaye shi ne min amrillahi, Allah ya turo su ne daga gare shi su zo su kiyaye wannan ɗan adam ɗin matukan yana da rai. Saboda haka ne kake ganin mutum komi dogon baccinsa ba za ka samu kiyashi a hancinsa ko a bakinsa ba, amma da ya mutu ba kowa to kiyashi zai ringa shiga bakinsa da hancinsa saboda mala'ikun an sallame su. Kuma komi buɗewan bakinsa maciji ba zai zo ya shiga cikin bakinsa ba ko wani ƙwaro. Komi dogon baccinsa yana bacci wani ƙwaro ya zo bakinsa a buɗe ya faɗa ya shiga? Mala'iku suna suna kiyayewa. Sai dai ran da Allah ya kawo wata kaddara sai ya ce mala'iku gafara. In ya kawo wata kaddara ce mala'iku gafara, to shi kenan sai ya zartar da kaddara sai su dawo kuma su ci gaba da aikin su. Lahu maqiwatu min bayni yadayhi, suna gaba ga mutum, wa min khalfi, suna bayansa su mala'ikun. Maqibatu mai min khalfi yahfazunahu, suna kiyaye shi. Min amrillahi, sun taho ne daga cikin umurnin Allah suke kiyaye shi din. Yahfazuna min amrillah, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Ubangiji baya canja wa mutane abin da ya ɗauka musu, sai da in suka canja wa kansu. A idan kana yin alheri, to za a ga alheri, Allah ba zai canja ba. In kana yin sharri, da can kana yin alheri, kana yin alheri, kana yin alheri, an ce duk wanda ya aikata kaza zai samu kaza, wanda ya aikata kaza zai samu kaza, sai ka daina aikatawa. To sai ka ga canji ya faru. Duk abin da mutane suka canja sai Allah ya canja musu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, Allah ba zai canja mutane halin da suke ciki ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai in su suka canja wa kansu. Yanzu yadda ake kukan wai tarbiyya ta taɓarɓare, ba a girmama manya, ba a jin maganar manya, to ai an riga an ɓata lamarin ne tun da wuri. Shekara 25 da suka wuce a nan arewacin Najeriya, musulmi yana ganin da musulmi zai buɗe bakinsa ya zagi Shehu Ɗan Hudu, yana ganin kamar sama za ta faɗo kansa don girman abin. In dai kamar musulmi zai buɗe baki ya zagi Shehu Ɗan Hudu ya ce masa kafiri, to yana ganin kamar sama za ta faɗo kansa saboda girman abin a zuciyar musulmi. To yanzu ba shi ba, shehunsa Sidi Abdulkadir Jelani zaginsa ake, an ce kafiri ne, ina da ɗariƙar Kadiriya. Ba Bello ɗansa ba, shehun Shehu Tijjani shi ma ana zaginsa wai yana da ɗariƙar Tijjaniya. To an zagi waliyan Allah wanda Allah da kansa ne ya zaɓe su, da kansa ya naɗa abinsa da kansa. Me zai hana a zagi wanda ba mutane suka zaɓa Allah ya naɗa? To saboda haka taɓarɓarewan daga can ciki ne. In an girmama waɗanda Allah ya girmama, to za a samu girma, amma matukan ba a girmama waɗanda Allah ya girmama ba, za a samu girma ba. Su waɗannan bayin Allah waliyai, mutum in ya ce ba waliyai ba ne, ba da abin da zai nuna a gaskata shi. In mu mun ce waliyai ne, sai ka ce mana to ta ina kuka san waliyai ne? Ai gaibu ne, Allah shi ya san waliyi. Ce eh haka ne, yadda ka san musulmi ka san kafiri, haka muka san waliyi, domin an nuna mana shi ne, wanda suka san shi suka nuna mana shi. Yanzu a cikin zaman mun nan wani babban ma'aikacin gwamnati na asiri ya zo ya shiga cikin mu nan yana aikinsa, sai wani wanda ya san shi ce ka kula, ya raɗa wani ce ka kula da na kusa da kai ɗin nan CID ne, kar ka sake. To kai don wawa ne sai ka sai kai ta maganganu ka ce ƙarya yake yi. In shi bai san, in kai baka san shi ba, shi ya san shi yasa ya gaya maka. Yanzu a cikin wannan zaka nuna wanda iya mota wanda baka sani ba, me za, wace alama za ta nuna? Sai na ce maka wannan ya iya mota, ka yadda mana, don na ga ya tuka, wannan ya iya mota, ka yadda mana, na san ya iya. A cikin wani ya za ka gane wanda ya haddace Qur'ani da wanda bai haddace ba, wace alama za ta nuna maka? Sai na ce maka wannan ya haddace, ka yadda mana. A cikin wannan ya za ka yi ka gane wanda ya taɓa zuwa haji da wanda bai taɓa zuwa ba? Idan na nuna ce wannan ya taɓa zuwa, ka yadda mana. Saboda haka su waliyan nan a yadda su waliyai ne, don waɗanda suka san waliyai su ne suka ce su waliyai ne. Ko gwamnatin tarayya ba sai ta yi shawara da kowa da kowa a Najeriya take naɗa ministoci da gwamnoni ba, ita ta san abin da za ta yi, kawai sai an ga ta naɗa. To balle Allah ya naɗa waliyansa, a bar masa kayansa mana a girmama. In ba girmama ma kar a yi zagi a ce to In baka girmama su ma baka yadda ba ko kar ka yi zaka ci Allah ya ba mu albarka masu albarka, kai shiru banda zagi. Amma da kai zagi ka kan faɗa da Allah kenan. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Duk wanda ya gaba da waliyi na, na sanar da shi akwai yaƙi tsakanin mu da shi. A kiyaye bakuna, kiyaye bakuna. Amma lahum min inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah baya canja mutane halin da suke ciki mai kyau ya mai da shi mummunan hali, sai su sun canja da kansu sun mai da halin su mummuna. Idan mutane suna cikin mummunan hali ko suka canja suka komar da shi hali mai kyau, sai Allah ya canja musu a koma hali mai kyau. Kaga zamanin da ko da lokacin mulkin Turawa ne, in ka dubi yadda Najeriya muke riƙe da addini ba kamar yadda ake riƙe da shi a yanzu ba. Ko lokacin in ka ɗebe shekara 60 da suka wuce ko 65, za ka samari ba sa sallah har lokacin su kafa gemu ba sa sallah, suna yawon kokowa, yawon lenga, yawon bin ƴan mata, yawon bin haka dai ba a sallah sai an girma. Amma yanzu ko yara ƙanana suna sallah, suna istighfari, suna karatun Qur'ani, suna zikiri, sai Allah ya canja mana ƙasar ta zama kamun ba Najeriya da muka sani ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To alherai da suke cikin Najeriya yanzu ba sa lissafuwa saboda an canja ba kamar yadda ake da ba. Yadda ake da ba kula da sallah ba. Kaga babban gari amma masallacin zana ne shi ma da ke wannan ya sallah ya koma, wannan ya sallah kuma da kyar ake samun jam'in sallah. Kama abu ba haka yake ba yanzu, ko ina sallah, ko ina jam'in sallah, ko ina karatun Qur'ani, ko ina istighfari, ko ina salatin annabi, ko ina la ilaha illallah. Allah kuma ba zai canja abin da ya faɗi ba. Ya ce wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman. Ku yi istighfari da yawa, Allah zai jiyar da ku daɗi tun ba ku mutu ba, za ku ji daɗin duniya, za ku ji daɗin lahira. Saboda haka mutane su canja miyagun halayensu su dawo zuwa ga kyawawan halaye don Allah ya canja mummunan hali ya dawo da shi cikin kyakkyawan hali. Inna la la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu. Amma ba in mutane suna cikin aikata aikin kirki amma kaddara ta riga ta zartar za su shiga cikin wata wahala, to sai kaddara ta fara zuwa ta raba su da aikin kirkin kamun sharrin ya zo. To sai a raba su da aikin kirkin, sai kaddara ta zo ta biyo, dama ita ce take tafiyar da komai, komai yake faruwa da ikon Allah yake faruwa. Fala maradda lahu, duk abin da Allah ya kawo ba mai kau da mai da shi. Fala maradda lahu wa ma lahum min duni min wal. Domin su bayin Allah ba su da kowa mai jibintar lamarin su sai Allah. Shi Allah shi kadai ne da bi lamarin fasir ya, kowane lamari yana hannunsa ne, kowane tafsiri kuma yana hannunsa ne subhanahu wataala.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
والذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. Allah ɗin nan dai, Allahu ɗin nan dai, wanda annabi yake kira zuwa gare shi ɗin nan, kul hadhihi sabili atu ila Allah ala basiratin ana man ittaba'ani. Bayan an ce a nuna mana ayoyi sama da ƙasa, ana kiran mu ne zuwa ga Allah ɗin nan. Allah shine mai yin kaza, Allah shine mai yin kaza, Allah shine kai. Me zai sa ba za ka bi wannan Allah ba ka bar dukkan abun banza? Allah ya alama ta min kullu sai tun daga can muka nan ko gashi mun zo yanzu. Wallazi yurikum albarqa khawfan wa tama'an wa yunshi'u as-sahaba thiqal. Shi Allah nan shine yake tada gizagizai, kaga sama fili, kamun ajima sai ka ji iska tana kadawa tana yin gabar, iska tana kadawa tana yin gabar. Kamun wani lokaci sai gizagizai sun taso, kamun wani lokaci sai ga sun cika sun zama hadiri. In sun zama hadirin nan sai ya ɗura musu ruwa shi Allah. Wato nan a fili kawai yake halittan abinsa, ba sai ya ɗauko wani abu daga wani wuri ba a ce sai ya samu material. A'a, a nan fili ke halittan iskan da gizagizan duka ya ɗura ruwan a wannan wurin. Da muna tsammanin ruwa daga sama can da nisa yake zuwa, sai da muka hau jirgin sama muka ana hadiri kasa da mu. Muka ce ashe Allah shi tsakanin kawai haka yake ɗaukan abin sa yi, ko ba komai ma sai ya komai. Ashe ba wani wuri ke ɗauko gizagizan ba, ba wani wuri ke ɗauko daga wurinsa ne abin yake kawai a fili sai ga ya haɗa gizagizai, ya haɗa ruwa, ya ɗura, ya zubo a ganin damansa. Wa yunshi usahaba istiqat wallazi yurikum albarqa. Shi Allah nan shine yake nuna muku walqiya khawfan wa dama'an. Walqiya wato in za a yi ruwa Allah yakan kawo alamomi domin karye muku banna, sai ya sa a yi kida. Idan an yi kida To mai kunne ya ji, a akwai hadiri fa, kayana yana shanye, akwai hadiri, kayana yana shanye, mai sai ya ruga a guje kamun hadiri ne shirya ya je ya shanye kayansa ya ɓoye. Wato wanda baya ji kenan. Mai gani ko sai a walƙa masa walƙiya idonsa ya gani. In kurma ne yana gani amma baya ji, bai ji kida ba sai ya ga walƙiya walai, shi ma maza maza sai ya tafi ya tattara kayansa. In rumbunsa ne bai rufe ba, in gishirinsa ne bai rufe ba, in kawarsa ce bai rufe ba, maza maza sai ya shirya dai ruwa yana zuwa, an ba shi notice a kunnensa na kida, an gaya masa da idonsa na walƙiya, kaufan wa tsama'an. Wato ruwan nan mai ban tsoro ne a wurin wanda kayansa bai adana ba, yana jin tsoron kada a ruwa kayansa ya ɓaci, kaufan. Mai gonaki yana neman ruwa ko kuma su neman a zuba musu ruwa su sha, su kuma ɗama'an suna kwaɗayin samun ruwa. Wannan ruwa a wurin masu neman sa abin nema ne, abin kwaɗayi ne. Masu tsoronsa saboda kare musu ta'adi, wato kaufan ne, tsoro ne su a wurinsu. Kuma haka nan in an yi walƙiyar akwai tsoron tsawa kuma har yanzu ana kwaɗayin samun ruwa, ana kuma tsoron tsawa, kaufan wa tsama'an. Wa yunshi'u sahaba siqal, nan da nan sai kaga ya har hada gizagizai ya tura musu ruwa sun yi nauyi. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
له باقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم إذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل السوائق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Kuma Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai aiko da ruwa ɗin nan, wa yunshi'u sahaba thiqal wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Sai ka ji ra'adu an ce sunan mala'ika ne wanda aka wakkala masa koren gizagizai akai inda za a zuba ruwa, yana wa ruwan tsawa akai a zuba wuri kaza. To ala kulli halin dai faɗakarwa ne daga Allah. Idan sautin araduwa ɗin ne, in bugun juna ne na gizagizai ɗin ne, in maganan mala'ikan ne ruwa ya tafi wuri kaza, to duk dai da ikon Allah yake zuwa. Wa yusabbihu ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Wa yusabbihu ra'du bihamdihi, shi ainihin shi mala'ikan yana tasbihi, ko kuma ita araduwa ɗin tana tasbihi, ko gizagizai suna tasbihi. Allah yana so ya gaya mana ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komi ma yana wa Allah tasbihi. Karka damu, jiya in mun karanta cewa walakin aksaran nasi la yu'minun, yawancin mutane ba su da imani. In ka kasa population na duniya kashi huɗu, kashi ɗaya ne kawai musulmi, sauran kashi uku duk kafirai ne. Karka damu, dukkan sama ba kafiri ko guda ɗaya. Mala'iku dubban biliyoyi, dubban biliyoyi, halittu dubban biliyoyi nan ba kafiri ko guda ɗaya. Dukkan abin da yake bayan ƙasa, har cikin ƙasa, har cikin ruwa, ba kafiri ko guda ɗaya, in ba kafirin mutum ko kafirin shedan ba. Duk gaba ke da suna wa Allah tasbihi ko suna bauta masa. Saboda haka yan wannan ɗin kashi uku daga cikin kashi huɗu na mutanen kar ya dame ka, ka ce ai ashe kafirai sun yawa, masu imani sun fi yawa, ga mala'iku nan ba iyaka. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati, duk suna yi masa tasbihi, suna jin tsoronsa shi Allah Ubangiji. Wa yusabbihu ar-ra'du wal mala'ikatu min khifati wa yursilu as-sawa'iqa yusibu biha man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa shadidul mihal. Wato Abdullah ibn Abbas ya ce duk mutumin da ya ga hadiri ko ya ji kida, idan ya ce wa ya ce subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadir, to tsawa ba za ta sauka inda yake ba. Yace idan kun ga wani ya karanta tsawa ta buge shi, ku zo karɓi diya a wurina, zan biya diyar ransa. Wa yusabbihu ar-ra'du subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wa yusabbihu ra'du wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa, shine mai aiko da tsawa, fa yusibu biha man yasha'u, ya bugi abin da Allah ya ga daman ya buga din, ko ya faɗi akan bishiya ya ragargaza, ko akan wani abu ya ragargaza, ko akan mutane, ko akan abin da ya ga dama dai. Yusibu biha man yasha'u wa hum kafirai yujadiluna fillahi, suna jayayya cikin sha'anin Allah, wa huwa shadidul mihal, alhali ko Allah mai tsananin ƙarfi ne, ba a jayayya da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki sahabi ya je ya kira masa wani kafiri zuwa ga musulunci, Amir sunan kafirin. Da ya je ya gaya masa, annabi yana kiranka ka zo ka musulunta ka bauta Allah. Yace me Allah? Yace tukun me annabi wanda ya aiko ka din? Yace annabi Muhammad wanda Allah ya aiko. Ce me Allah? Sai Allah zinariya ne ko Allah azurfa ne? Wani irin Allah ne? Yayi bakar magana, sai aka saukar masa da tsawa ta zo ta ragargaza shi. Shine Allah ke gaya mana a nan, wa hum yajadiluna fillahi, suna jayayya cewa samuwar Allah ma suna jayayya a cikin samuwar Allah. Wa huwa shadidul mihali, Allah fa mai ƙarfi ne, mai tsananin ƙarfi ne. Irin masu cewa ba su da Allah ɗin nan sun shigo har cikin ƙasar nan Najeriya, sun shiga cikin karantarwa. Wata rana sai aka yi sa'a, malamin mai cewa babu Allah din, a'udhu billahi, yana karantar da ɗalibai, yana so ya nuna musu ba Allah. Sai ya daga Allah ya ce, wannan menene? Suka ce Allah ne malam. Kun gan shi? Eh. Saboda akwai shi yasa ku gan shi? Eh. Da babu shi za ku gan shi? A ba za mu gani ba malam. Sai ya rubutu akan allo, wannan menene? Allo ne malam. Saboda akwai shi yasa ku gan shi? Eh. Da babu shi za ku gan shi? A ba za mu gan shi malam. Wannan menene? Ya nuna jikinsa. Kai ne malam. Saboda ina nan yasa ku gani? Eh. Da babu ni za ku gani? A ba za mu ganka malam. To ina Allah? To ina Allah? Wato yana so su bi masa hanyar da ya bi musu din ne, su ce tunda ba a ga Allah ba babu Allah. Da aka yi dan shiru kaɗan, sai yaro ɗan musulmi sai ya tashi ya ce, malam ina hankalinka? Nuna mana hankalinka malam. Malam nuna mana hankalinka malam. Nuna mana hankalinka malam. Sai malam ya shiru ce, jama'a malam ba shi da hankali, ba mu ga hankalin malam ba. Malam ba shi da hankali, ba mu ga hankalin malam ba. Saboda haka ne ma a ƙarshen waccan ayar da take faɗin haka, inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. Waɗannan abubuwa da aka lissafa, duk mai hankali ba yi da iko ya ce babu Allah. Inda mutum yana da hankali, sai dai malam ba da hankali. Malam ba da hankali. Allah ya kiyaye mu sharrin su. Wa mujadiluna fillahi, suna jayayya a cikin samuwar Allah. Wa shi Allah shadidul mihali, yana nan mai tsananin ƙarfi ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi rana, yayi taurari, yayi komai da komai, subhanahu wataala.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون له بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. له دعوة الحق, kira na gaskiya ya tabbata ga Allah. Annabi yana kiran mutane zuwa ga Allah. War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Wallahu yad'u ila daris salam wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu qul hadhihi sabili aqu ila Allah ala basiratin ana wa ittabani. Haqiqa kira zuwa ga Allah shine kira zuwa ga gaskiya. Kira zuwa ga Allah shine kira ga zuwa ga gaskiya. Duk abin da aka kira zuwa ga wani abu, kira zuwa ga ƙarya ne. Kira zuwa ga Allah shine kira zuwa ga gaskiya. Kuma gaskiyar mun riga mun yi bayanin ta. Alhaqu min asma'ihi ta'ala. Haqqu haruffa guda biyu ne aka hada, Na sunan Allah, sunayen Allah guda biyu, Hayyu da Qayyum, aka hada aka yi haƙu, aka ce to sunan gaskiya kenan. Allah shine gaskiya na farko, Annabi Muhammad shine gaskiya, Alqur'ani shine gaskiya, addinin Islam shine gaskiya. Kuma bayan nan duk abin da Alqur'ani Allah ya nuna ya ce gaskiya ne, Annabi ya nuna ya ce gaskiya ne, Qur'ani ya nuna ya ce gaskiya ne, Islam ya nuna ya ce gaskiya ne, to gaskiya ne. Amma in Qur'ani bai ce ba, Allah bai ce ba, Islam bai ce ba, Annabi bai ce ba, duk duniyan nan ta ce wannan abu shine gaskiya, to sun yi ƙarya. Allah shine gaskiya. Lahu da'watul haqq, kira zuwa ga gaskiya ya tabbata wa Allah. Wallazina yad'una min dunihi, abin da kafirai suke bautawa su bar Allah, dodanni kuru-kuru, ko ko a'a mazaje suke bautawa. Domin ko da bara ne ko bara wancan, na ga wani mutum muna tare da shi, wai yana aiki wa wani mutum baya sallah. Idan na ce mun yi sallah baka yi, wallahi aiki ya mana yawa, ai zan yi. Aka ini da shi bai yi sallah ba, aka kwana da shi, nace ya kai wallahi aiki ya mini yawa, to ai zan yi su, ai zan yi. Wai zai mana aikin mai gidansa. To idan mutum ya mai da aikinsa ya bi mutane don aikin mutane ya bar sallah, ko ko ya halatta wani haramun saboda mutum ya mai da wannan mutanen dodanninsa suna bin bautawarsa, ko ko shedan ko duniya ko son zuciya. To duk wanda ya bar Allah ya bauta wani abu, to ya bauta abun banza, ya bar Allah. Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in. In ka tashi neman buƙata wajen wanda kake masa bauta din, ko dodon ne ko katon ne ko duniya ce, to ba za su biya maka buƙata ba in Allah bai yarda ba. Ba zai amsa ba ma. La yastajibuna illa ka ba su kaffai, kai kira kai kira, ba zai amsa ba. Kuma ya baka wani abu, misalinsa kaman ka leƙa rijiya ne tana cike da ruwa, ko gaba 10 ko gaba 7 ko 8, ba guga, kana jin kishirwa, sai ka leƙa sai ka ga ruwan, sai ka miƙa hannayenka, ka miƙa hannayenka wai zaka ɗebo, zai ɗebu? Zaka ɗiba wai zaka yi bakinka, ba zai ɗebu ba. Ko kuma a cikin ruwa ka zo bakin ruwan ne sai ka buɗe yatsunka haka ka ɗebi ruwan wai za ka yi bakinka haka, yatsu a buɗe, zai kai baki? Liyabluga fahu, zai kai bakinsa? Ma huwa baligi, ai ba zai ɗebu na rijiyan, ba zai ɗebu ba, na kusan ma in ka ware yatsu ba zai ɗebu ba. Wa ma du'a kafirina illa fi dalal. Duk abin da kafirai suke bauta abun banza suke yi, ba da wani amfani. Duk abin da mutum ya bauta wani abu wanda ba Allah ba, ya aikin banza, ba zai masa amfani ba. Bautawa Allah shi zai maka amfani duniya da lahira, sai dai in ka bautawa abun da ka bauta din zai kai ka ga bautan Allah. Allah ne ce wabtagu min fadlillahi, ku nemi falalan Allah. Ka ini kana noma don ka samu abinci, wannan ba bautan wani Allah ba ne, bautan Allah ne. In kai sallah ka kai wa masu sallah suka ci, bautan Allah ne. Ko ka je ka kwana gadi a gidan wani amma kana sallah baka bacci, ba za a ce ka zama bawan wannan mutum ba. Za a karɓi kuɗi ne ka kai wa iyalanka su ci abinci su yi sallah, ba a ce ka bauta masa ba. Duk abin da za ka yi zai mai da shi wajen bautan Allah, ba za a ce ka bauta wani saboda shi ba. Wai ka bar bautan Allah ne don bauta wani, to shine ya zama dodonka. Illa ka ba su kaffai ilal ma'i, sai dai misalin sa kamar wanda ya ware hannayensa ne ya mika cikin rijiya ba guga, yana ganin ruwa yana jin kishirwa in zai iya ɗebuwa, ko ko wanda ya ware yatsunsa ya buɗe ya sa a cikin ruwa zai ɗiba ya kai bakinsa, in zai ɗebu ya kai bakin. Wa ma huwa balighi, wannan ruwan ba zai kai bakin nan ba. Wa ma du'a'ul kafirina, bautan da kafirai suke wa dodanni duk a banza ne, ba zai amfane su da komai ba, illa fi dalal, a cikin bata. Allah kiyaye mu.
Amin.
Da kiyaye mu, da kiyaye mu addinin mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mu mata.
Amin.
Allah ya kiyaye mana addini. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Da kwanciyar hankali, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu.
Amin.
Allah ya warkar da ita, albarka.
Amin.
Allah warkar da ita.
Amin.
Allah ya masa addu'a, Allah warkar da ita.
Amin.
Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Masu neman addu'a wurin mu, Allah ya biya bukatun su. Marasa lafiyar mu, Allah ya warkar da su.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.